Shirin. Mu ne muke shirin karin magana, mu muke yi dan 'ya'yan Hausa.
Karin magana sai ɗan Hausa, ga shirin muna mun kawo. Alheri Rediyo DITV, mu ne muke shirin. Mu ne muke shirin karin magana, Alheri Rediyo da 'ya'yan Hausa.
Karin magana sai ɗan Hausa, ga shirin mu nan mun kawo. Alheri Rediyo DITV, mu ne muke shirin. Mu ne muke shirin karin magana, mu muke yi dan 'ya'yan Hausa.
Ni ɗan Ladi mai ismi ya zo jibin tambaya.
Jama'a, assalamu alaikum. Barkamu da warhaka. Barkamu da sake saduwa da ku a cikin shirin Karin Magana a cikin harshen Hausa. Shirin Karin Magana a cikin harshen Hausa shiri ne wanda yake zuwa muku daga kafar DITV tare da Alheri Radio. Kuma shirin Karin Magana a cikin harshen Hausa shiri ne wanda yake zuwa a dukkanin mako, wato a dukkan ranar Lahadi da misalin ƙarfe 2 zuwa ƙarfe 3 na rana. To yau ma cikin yardar Allah, cikin ikon Allah, Allah ya ara mana rayuwa, ya kuma ara mana lokaci, ya kawo mu wannan lokaci da za mu gabatar da wannan shiri na Karin Magana a cikin harshen Hausa. Kamar kowane mako kuna tare da wanda yakan jagoranci shirin, Gwani Ɗanladi Mai Ismi, sai kuma abokin aiki wanda muke gabatarwa tare da shi.
Jama'a masu kallon mu a tashar DITV da sauraron mu a Alheri Radio a wannan lokaci, ina muna barka da warhaka tare da fatan barka da sake kasancewa tare da mu a wani sabon shirin na wannan mako, shiri mai ƙayatarwa, faɗakarwa, ilmantarwa har ma da nishaɗantarwa a wannan lokaci. Sarauta wato Abbas Yushau Aboki shine sunan nawa kamar kowane lokaci.
To Sarauta, ya ƙoƙari?
Alhamdulillah.
Ya kwana biyu?
To mun gode Allah.
Ya kuma yanayin zafi-zafi?
Ai zafin dai.
Zafin ko?
Eh, na ga shigo a 200 ne wannan karan.
Ba a 100 ba?
A ina, ai ya wuce nan.
Sanda yake an ce komai lokacin abu a yi shi ko?
Haka.
To Allah ya sa mu ga ƙarshen shi lafiya.
To amin amin.
Shirin Karin Magana a cikin harshen Hausa shiri ne dai wanda a kowane mako yakan yi ƙoƙarin nazari ya fito da tambayoyin da suke da alaƙa da ƙasar Hausa domin ya gabatar da su ga waɗanda za su ainihin kirawo mu su zaɓi lambar tambayar da suke so. In ka sani ko kin sani sai ku ba mu amsa. In tambayar nan ta yi abin nan da Bahaushe kan ce ta gagari kundila, to a ƙarshen shirin mukan bayar da amsoshin waɗannan tambayoyi da muka zo da su. Kuma a yau shiri ne wanda ma iya cewa zai kasance wato shiri na musamman domin ma iya cewa akwai baƙi a cikin shirin. Saboda haka muna ba masu kallo da sauraro haƙuri na rashin fara shirin a kan lokaci sakamakon wasu 'yan mintoci sun ainihin ja. Amma dai alhamdulillah, ma iya cewa lokaci ya kawo kuma mun ainihin fara ainihin shirin. To kafin baƙin su zauna, kamar yadda na ce yau shiri ne wanda za mu kalli wani ɓangare dangane da daga cikin ɓangarori na al'umma inda ainihin karin magana ta shiga lungu da saƙo, ta yarda babu wani lungu da karin magana ba ta shiga ba, saboda ta kowane ɓangare aka yi ainihin yi magana akan karin magana, to babu lungu da saƙo da karin magana ba ta ainihin shiga ba. To a yau wani ɓangare ne za mu kalla wanda za mu ainihin tattauna da ku al'umma masu kallo da kuma sauraro domin su ainihin ku ga yadda shirin zai kasance. Saboda haka kamar yadda na ce shirin yau na musamman ne kuma muna tare da manyan baƙi a cikin shirin, kuma muna sa rai in Allah ya so ya yarda daga nan zuwa ƙarfe ma iya cewa 4 nan da awa 2, in Allah ya so ya yarda za mu ainihin kammala ainihin shi wannan shiri. Kamar yadda na ce a yau wato shirin na musamman ne, muna tare da manyan baƙi, saboda haka Allah ya sa sun shigo kuma sun sami daman zama, ko kuma in ce Allah ya kawo su. Bari mu fara da ɓangare na ma iya cewa dama, malami na farko daga cikin baƙin da muka samu. Assalamu alaikum.
Alaikum salam wa rahmatullahi.
Ranka ya daɗe, barka da zuwa.
Gajiya.
Lafiya ƙalau.
Salamu alaikum.
Alaikum salam.
Angon gobe.
In Allah ya yarda.
Sarauta ko?
Jama'a, salamu alaikum.
To, amin wa alaikum salam.
Sunana Dr. Hakim Baba Ahmad.
To, ranka ya daɗe, barka da shigowa.
Yawa, barka ka dai.
To, sai kuma
Kuma na zo maka da baki, ba bakinka ba ne. Ni gara ka faɗa, ni na zo maka da baki.
To, kai ka zo min da baki ko ranka ya daɗe? To, barka da zuwa baki. Malami na farko a nan ɓangaren.
Sunana Abdullahi Aqilu Jugunu.
To, Abdullahi Aqilu Jugunu, barka da zuwa. Sai kuma malami na biyu a ɗaya ɓangaren daga cikin bakin da ciyaman Alhaji Dr. Hakim Baba Ahmad Yariman Jama'a ya zo mana da su.
Assalamu alaikum. Yahaya Usman sunana, wanda aka fi sani da Malam Yahaya Makaho.
To, Malam Yahaya Makaho, barka da zuwa. To, a yau kamar yadda na ce za a yi shiri ne kuma shiri na musamman, musamman saboda yanayi da karin magana da ta shiga lungu da saƙo na kowane fanni a ƙasar Hausa, musamman ga al'adar Bahaushe da sauransu. To, ga dukkan yanayin yadda baƙin da ciyaman ya shigo da su, wato shugaban wannan kafa ta DITV tare da Alheri Radio, na san masu kallo da sauraro za su iya hasashen wani ɓangare da za mu ɗauka a cikin karin maganganu. Wato a ɓangaren karin maganganu akwai lungu da saƙo da karin magana ta shiga akan al'amuran rayuwar ɗan adam a faɗin duniya. To, daga ciki akwai ɓangaren da ake kira waɗanda suke akan kira su da mabukata na musamman ko masu lalurar naƙasa, wanda har Bahaushe kan ce naƙasa ba kasawa ba ce. To, saboda haka akwai karin maganganu da ake alakanta su da masu lalurar makanta, akwai waɗanda ake alakanta su da masu lalurar gurguntaka, akwai waɗanda ake alakanta su da masu lalurar kurumta, haka kuma masu lalurar kuturta da masu taɓin hankali. To, yau karin maganganun namu za su karkata a waɗannan ɓangarori ne na waɗannan kamar yadda na karanto, kuma kamar yadda na ce za a gabatar da shirin ne tsakanin mu da ku al'umma masu kallo da kuma sauraro a gida, da kuma su baƙin da suke ainihin cikin wannan zaure, da shi kuma mai girma ciyaman Alhaji Dr. Hakim Baba Ahmad Yariman Jama'a. Saboda haka mun yi nazarin karin maganganu da suke da alaƙa da waɗannan rukunoni na ɓangarori daban-daban da muka ainihin kawo a ciki. Amma kafin mu je cikin shirin ka'in da na'in, za mu fara miƙa godiya ta musamman ga shi shugaban wannan kafa Alhaji Dr. Hakim Baba Ahmad Yariman Jama'a, baya goya marayu a damuna uwar albarka inuwa baki kyamar kowa, musamman zuwa ta'aziyya a ƙarƙashin jagorancin shi wanda aka yi ga ɗan uwa abokin aikinmu a wannan kafa, wato Malam Usman Shehu Shagari, a jiya misalin ƙarfe 2 da minti 45 na rana aka je gidan shi marigayi Malam Zubairu aka miƙa ta'aziyya. Kuma wannan tafiya ta tafi ne a ƙarƙashin wannan hukumar wannan kafa, wanda shi ciyaman ya jagoranci tafiyar, ma'ana mahukunta wannan kafa ta DITV tare da Alheri Radio da ma'aikatan wannan kafar da ma masoyan kafar duka aka yi wannan tafiya a jiya. Muna addu'a Allah ya saka da alkhairi kuma Allah ya ba da ladan addu'o'in da aka yi. Wato sarauta, kasa abin da ya ban sha'awa a ta'aziyar da ciyaman ya kai, sai na tuna da wata hikaya da ake kawowa tsakanin malami da ma iya cewa almajiri, ma'ana almajirinsa. Wai wani malami ne a wasu shekaru can baya da ta gabata, sai ya aiki almajirinsa sai ce ka je ka anso mun kuɗi a wuri kaza. Sai almajirin nan sai je ya anso, da ya kawo ma malamin kuɗin sai malamin ya ce ma almajirin, na gode, na gode, kuɗi kake so in baka ko addu'a? Sai almajirin ya ce a ya mutsa. Ya ƙara cewa kuɗi kake so ko addu'a? Almajirin ya ce a ya mutsa malam. Ya ƙara ce mai kuɗi kake so sai ko addu'a? Almajiri ya ce a ya mutsa. Sai ya ce lalle yaro kana da hikima. Sai ya ciro wani abu ya bashi ya kuma yi masa addu'a. To ciyaman ma jiya ya mutsa.
Dan kuma dan dai ba da dan wani abu.
Yawwa, to ciyaman ma a jiya ai ya mutsa sosai ƙwarai da gaske. To muna godiya sosai a ranka daɗe, Allah ya saka da alkhairi. Bahaushe yana cewa wai audugar rimi fasu kowa ya samu. Da zarar aka yi ma mutum laƙabi da wannan, to ko da ana cikin wani yanayi ne, to ka san ita audugar rimi idan ta fashe watsuwa take yi, ba wai guri guda take tsayawa ba.
Ba kuma nahiya ɗaya ba.
Yawwa, to saboda haka da zarar aka cewa ne ai an mashi wannan laƙabin, to ana kyautata zaton cewar da zarar ana cikin wani yanayi, da zarar ya zo to akan warke, ma'ana akan samu sauƙi da kuma samun mafita. Shirin karin magana a cikin harshen Hausa ake kallo da sauraro yanzu haka kai tsaye, wanda yake zuwa muku daga kafar DITV tare da Alheri Radio. To a Malam Yahaya, barka da zuwa.
Malam Gwani, barka da wannan lokaci.
Sai barka dai. Malam Abdullahi Akili Jugunu.
Barka ka dai, Malam Gwani.
To barka dai. Barka daɗe.
To A bani minti ɗaya in yi nawa bayanin.
A kashi na biyu.
Tunda ka shigo da mu Baƙuncin shirin da ba a cika yin baƙi ba.
Gaskiya ne.
Ko ba haka ba?
Haka ne.
Kai mun saboda mutane su fahimta, ba haka nan kawai muka zo ba. Kai mun ka tambaye ni, ka ce kwanakin baya can an yi wani shiri a gidan nan da mutum mai laluran taɓuwan hankali.
Mai lalura, ƙwarai da gaske.
Sai ka ce kuma kana da sha'awan wannan makon na shirin nan na a karin magana a yi musamman a mai da hankali wurin karin magana da sauran raha da aka yi wanda yake yakan shafi mutane masu lalura.
Masu lalura, ƙwarai kuwa.
Ka ce ko zan zo?
Tabbas.
Eh, sai ni ce maka to, Hausa ta dai bata kai na shiga cikin wannan abin ba, wannan naka ne, Professor.
Ranka ya daɗe.
To amma duk abin da ya shafi mutane masu lalura, kowa da mahaluki da ka gani yana da lalura. Tunda in Allah ya yi ka ajizi, to kana ko da lalura. Wata laluran ana gani ne, wata kuma tafi wata. Wata ba a gani amma lalura ce. Dukkanmu masu lalura ne. To a laluran da aka fi